أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan wana, ina muna gaisuwa irin na addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A Sharifin Radi, rahman Allah ta tabbata a gare shi, wata rana yana karantar da ɗalibansa kimanin ɗalibai 40. Sai wasu daga cikin masu mawadata na lokacin sai niyan ziyartarsa a inda yake ziyartar ɗalibansa. To a matsayinsa na mawadaci sai ya ce, to bari in tafi da wasu kuɗaɗe da wasu kyaututtuka da zan gabatar da shi ga wannan babban malami. A lokacin da ya isa gurin Asharifin Radi, bayan sun gaisa sun ɗan tattauna, sai ya miƙa wannan abin da ya zo da shi na kuɗi da sauran kyaututtuka zuwa ga Asharifin Radi. Amma abin mamaki, ku duba tsantseni da wadatar zuci na waɗannan bayin Allah. Sai Asharifin Radi ya ce, ni lalle ba ni da buƙata, abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta ni da shi ya wadace ni, na gode masa. Allah, Allah, Allah. Ina ma a ce malamanmu na wannan lokacin haka suke. Ina ma a ce malamanmu na wannan lokacin ba su sai da addininsu da kuɗi ƙanƙani ba. Ina ma a ce malamanmu na wannan lokacin sun kasance ma'abota tsoron Allah, ma'abota gudun duniya, ba waɗanda suke bin duniya da gudu, ita kuma alhalin tana gudu, tana gujewa zuwa gare su ba. Subhanallah. A Sharifin Radi sai ce ma wannan bawan Allah, ba ni da buƙata, amma daga cikin ɗalibai na za ka iya tambayan su, idan akwai wanda yake da buƙata to bana hana shi ba, zai iya amsa. Haka wannan bawan Allah ya tashi ya riƙa bin ɗaya bayan ɗaya na daga cikin ɗaliban a Sharifin Radi. Amma duk wanda ya je ya ba ma wannan kuɗi sai ya nuna mai cewa lallai bai da buƙata, abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da shi ya wadace shi, kuma ya gode ma Allah. Ku duba, sun tasirantu da tarbiyya na malaminsu, sun tasirantu da ɗabi'a na malaminsu. Shi yasa yana da kyau mutum ya san ina ne yake amsan ilimin shi. Saboda menene? Saboda matuƙar ilimi bai kasance yana tare da aiki ba, to tamkar za a riƙa tafiya ana dawowa baya ne, an yi ba a yi ba kenan. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. So mu koma zuwa ga kissan mu. Haka wannan bawan Allah ya ci gaba da bi ɗaya bayan ɗaya har wannan ɗalibai kimanin 40. Amma suna ce mai lalle ba sa buƙatar wannan kuɗi da zai ba su, abin da suke da shi ya wadace su, tunda har suna da cin na yau, to sun tabbata gobe ma Allah subhanahu wataala ba zai manta da su ba. Amma yana zuwa kan na 40 na ƙarshe kenan, sai ya amsa wannan kuɗi da ya bashi. Ya amshi wannan kuɗi, shikenan shi wannan mawadaci bayan ya wuce, sai a Sharifin Radi yake tambayan wannan ɗalibansa, me yasa kai haka? Me yasa baka yi koyi da sauran ɗalibai ƴan uwanka ba? Sai ke cewa, Allah gafarta malam, wato a kwanakin da suka gabata na yi baƙi a gidana, sannan kuma sai ya kasance a wannan lokacin da baƙin suka same ni ban da komai da zan tarbe su da shi. Hakan ya wajabta min na fita na nemi bashi a wurin ɗaya daga cikin maƙwabtanmu. Domin me? Domin in yi hidima ga waɗannan baƙin da suka zo gare ni. To shi yasa na amshi waɗannan kuɗi domin in je in biya bashin can da na ci, ko ba komai, saboda in kiyaye mutuncin kaina daga surutu masu surutu da abin da ya kama da haka. A lokacin da Asharifar Radi ya ji haka, jikinsa ya tashi, sai yasa aka kira masa maƙeri, sai ya ba shi kin shi na baitul mal inda yake aji abubuwa ko mu ce. Sai ba wannan maƙerin kin shi, sai ya ce mai, je ka mun irin wannan ki ɗin, kimani ki ka mun ki kusan kimanin 40. Sai adadin ɗalibansa kenan. Sai wannan maƙeri ya je ya yi kiyakiyai da yawa guda 40 ya kama wannan malamin. Sai a Sharifin Radi ya anshi waɗannan kin, Sai ya raba ma dukkanin ɗalibansa, yake ce musu, ga wannan kin, wannan kin ki ne na ƙofar da nake aje dukkanin abubuwa na, dukiya na da abubuwan da na mallaka. Saboda haka daga yau na muku ijaza, duk wanda ya san yana da wata buƙata, to ba ma sai ya tambaye ni ba, ba sai na sani ba, zai iya zuwa ya je ya buɗe wannan wuri, ya ɗauki daidai gwargwadon abin da yake da buƙata, ya je ya biya buƙatansa. Allah Allah, ina ma a ce malamanmu sun kasance su ne suke taimakon ɗalibansu a wannan lokaci, ba kamar yadda muke gani gurin wasu malamai ba. A'a, su ci ma zaune ne, suna zaune ne sai ɗaliban sun zo sun ba su. Saboda haka yana da kyau ɗalibai da malamai su kasance suna kwaikwayon malamai masu tsoron Allah waɗanda suka gabace su. Ko ba komai, lallai zai haifa wannan hakan zai haifar da al'umma ta gari, kuma zai haifar da al'umma wanda manzo da iyalansa za su yi alfahari da su. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin masu wadatan zuciya a kowane lokaci muka tsinci kanmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.